Da kafirai ka wa addinin musulunci, sahabbai ba su kusa. Wallahi da sahabbai na kusa, wannan abin ba zai faru ba. Amma mu yanzu muna cikin walakanci na kafirai, suna ci muna zarafi, suna walakanta mu, suna yawo da hankulan mu. Yanzu ku diba ku gani abin da muke ciki, wai sai lokacin hajji ko lokacin wani sai ka ji an ce abin corona, COVID-19 ko COVID-19. To ko COVID dubu kaza kuwa ta taho, sahabbai ba su kusa. Wallahi da sahabbai na kusa, abubuwan ba za su faru ba. To su ne shugabannin addinin musulunci, kuma su suka kafa addinin, kuma su na kafirai ka tsoro. Amma da yarda Allah, da yarda Allah, dama za ta sake dawowa ga hannun musulmi. Sai musulmi sun samu cikakkar dama wadda ba su samu ba can inda an ka hito. Wadda an ka yaƙin Badar, sahabbai sun kai nasara ga su Abu Jahal da su Abu Sufyana. Wallahi sai an gwabza yaƙi, sai musulmi sun yi nasara akan kafiran duniya. Kun ga yanzu gashi ana ta kashe kuɗi, ana ta kashe kuɗi. Wai ku diba ku gani, wai yanzu abin da ma ya komi ciyo, yanzu halin ga da muke ciki na ƴan uwanmu na kashin mu, an sako su musulmi ta gehen Borno suna yaƙi musulmi ƴan uwansu, an kuma nan kuma an sako Fulani suna yaƙi musulmi ƴan uwansu. To duk wannan bata yi ba, kuma aka ce kuma rashin lafiya gare mu, sai muna maganin rashin lafiyar mu. Kuma wannan kuɗi wai ana kashewa, sannan maganin ga za a rashin lafiya da me za a yi ne? Wai da jikin biri za a yi ne, da kuma ainihin watan barin da an kai na abin na jinjirai. Jinjirai, jarirai waɗanda an ka bare, waɗansu an kai ba su hito da rai ba. Wai suna za a tace ruwan jikinsu, a tace ruwan jiki na alhinzir, a yi muna allurai a samuna. Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah shi hitar da ku daga cikin cikakkan uwayenku ba ku san komai ba. To yan ka tatso ruwan nan suna karatun littafai, suna karatun Qur'ani, sannan sun san abin da an magana Allah gaskiya ta. Allah ya ce mu muka hitar da ku daga cikin cikin uwayenku ba ku san komai ba. To ruwan nan da a tacewa na Hausa da ba ku san komai ba, a tsarga mu cikin jikinmu. Kaga shi kenan duk abin da aka yi ma shi kenan an riga an tafi da hankalinka ba kuma gane komai. Sannan kuma an tatso ruwa na jikin aladai, kuma sannan bayan haka nan kuma an komo an tatso su, kuma an gama da waɗanga ruwa na jikin jinjirai waɗanda ya kasance ba su koka ba. An mace ruwan nan, an matsa ruwa na jikin aladai, an gama an yi allura an sama cikin jikinka. Ka gani ga abin, ga ruwan aladai, rashin kishi, sannan ga ruwa na jinjirai cikin jikinka na rashin gane komai. To shi na wai kuma aka samu wasu malamai suka ce ai babu komi, babu komi ai tun da ai magani na. To yoshi na ana kashin kaɓa ma maganin mutuwa ba kai ma maganin rashin lahiya? Eh? Ina wanga zai yiwa? Yawo da hankalin mutane na cewa wai ba ai ma maganin mutuwa ba, amma ana ma maganin rashin lahiya da a cikin jikinka. Sannan rashin lahiya kai ba ko san da ita ba. Ka ce lahiya, ka ce wallahi baka da lahiya sai ma maganin rashin lahiya ka. Jama'a haku dibi wannan fa. Yawo na aka yi da hankalin mu ha. Ya kamata mu fahimci wannan. To yanzu kuma shi, yanzu shi malamin da ya ce hakan ga yana dogaro da aya Alqur'ani ko kuma ya dogaro da son rai ne? Ko? To, wa man dura gaira bagin wala adin. Ko? Nan inda Allah ke cewa min a farkon aya, hurrimat alaikum maitatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi wa ma uhilla bihi li ghairi llahi. Faman dura gaira bagin wala adin. Faman dura gaira bagin, to da an ka ce nan faman dura gaira bagin wala adin, da wa aka nuhi nan ga? Mai jin yunwa aka nuhi. Maganin yunwa an ka ce, ka ci musai shi ma maganin yunwa. Ba ka ci musai shi ma maganin rashin lafiya ba. A kiyaye fa, ka ci musai shi ma maganin yunwa ba ka ci musai shi ma maganin rashin lafiya ba. Kuma abin da an ka ce, wa man durra, wanda ya matsu ko shi gaira bagin, ba mai tsallake iyaka ba, ba wanda ya kasance bagi na ba, wanda ya kasance ya hita daga cikin da'a ta shugabanni ne. Wala adin, sannan kuma bai kasance mai hushi da makami ba. Wanda ya hita daga cikin da'a uwaye ne ko ya hita daga cikin da'a shugabanni ne, ko ya matsu ko yunwa na kashe shi, kashe shi, Allah bai ba shi dama ba. Haka nan wanda ya kasance ke yaƙan mutane da makamai, ko ya matsu kashe shi, Allah bai ba shi dama ba. Nan dai ana magana akan yunwa, ba ana magana akan rashin lafiya ba. Amma in muka komo gehen rashin lafiya, To nan watan wani sahabi ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi muna unhani da giya. Sai ce ku bar unhani da giya, giya haramta. Ya ce to muna ɗaukar giya muna bashe ta ga marasa lahiya. Ya ce inna hada'un la dawa'un. Giya ai da'un, rashin lahiya ta, ciwo ta, la dawa'un, ba magani ba ce. Haka manzon Allah ya ce. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin an karɓo daga Ummu Salama radiyallahu anha, tace manzon Allah ya ce ban sabkar da watan maganin al'umma ta ba da dukkanin abin da kasance haram na. Duk abin da an najisa bai zama maganin rashin lahiya. Don hakan kun ga watan ruwan da a cikin jikin olade najisa na, olade najisa na, ruwan jiki ne najisa na. Haka nan kuma jinjirai ya matattu najisa na, ruwan da cikin su najisa na. To suna aka gama aka sama cikin jikinka, wannan bai maganin rashin lahiya. Ko wannan an ƙara ma wani ciwo, bancin kana ciwon kuma an sama wani, kuma in baka da shi an sama ciwo na rashin kishi, bayan ciwo na rashin kishi sannan kuma an sama ciwo na jahilci. Tunda abin da Allah ya ce la alamuna shay'an. Ɗabi'a ta fa mutane in kun ka diba ha komai suka suna yi bisa ga ɗabi'a. An gane me aka ce ma irin wannan? Eh, bincike ko me suka ce irin wannan bincike? Research na sun kai sun haga gano la ya'lamuna shay'an. To ruwan jiki la ya'lamuna shay'an na an ka sama cikin jikinka. Eh, an gano wannan? To sannan an ɗauko ruwan olade an sama cikin jikinka, olade bai da kishi. Zai kai ga kenan iyalinka gaba gare ka a take su baka iya cewa komai kuma baka ji ciwo saboda baka da kishi. To duk wannan abin da ya kawo wannan watan saboda magabatan mu ba su kusana, sannan kuma mun bar hanyar su. Mun haɗa bi radiyallahu anhu in ya aika mayaƙa ne abin da ka cewa ku tahi ku yaƙi kafirai, amma ku yi tsaye zukatan ku ku saba ma nasu. In zukatan ku sun kai daidai nasu ba za ku yi nasara akan su ba. Duk zai aika yaƙi sai ya ce sai ya yi musu wannan huɗu ba, ya ce ku tahi ku yaƙi kafirai, amma ku kyautata zukatan ku, ku saba ma na kafirai, dace da su ba za ku yi nasara akan su ba. To yanzu ku diba ku gani duk yaƙin da muka muna nasara, zukatanmu da nasu sun zan iri guda fa. Eh, an ci tare, an sha tare, an yi tare, an yi mu'amala tare. Ha an komo yanzu ma gaba ɗaya yanzu in lokacin Kirsimeti me aka yi? Sai ka ji ana cewa muna taya ku murna. To yanzu wannan magana ai kafirci ce. Saboda su kiristoci ayyuka suka cewa suna murna akan cewa Allah ya samu ɗa. Suna taya Allah murna akan ya samu ɗa, shine Isa alaihi salamu. Duk kiristoci haka suka faɗi. Ko? To nan in an kadiba wagga magana ai kafirci ta. Sannan ya da kafirci kuma kafirci na. Ka ce ka taya su murna. Sun ce su suna murna, suna taya Allah murna akan ya samu ɗa. Kai kuma ka ce ka taya su murna akan abin suka murna akai. Ba ai kafirci ba. Wannan kafirci na habin ne kafirci. A kiyaye. To mi kawo wannan rashin kishin musulunci? Wallahi da mutum na da kishin musulunci bai yiwuwa ka taya kafiri murnan abin da ka wanda ya kasance kuma abin nan kafirci na. Ko? Saboda mi yadda da kafirci kafirci na fa. Sannan kuma lazu kuri min gari itiqadin, kalimar kafirci ba tare da kanu kafirci kafirci ne. Walam zulkuri min gari itiqadin, ina masu wada'ul amali min gari itiqadin bai dau'in raddu dinin bigi tifali. Labasi na kafirci ba da nuhin kafirci na ba, ko baka nuhin kafirci ba, in kai kalma ta kafirci ka kafirta. Ko yi kalma ta kafirci ko bai san kafirci na ba, ya riga ya kafirta da wannan kalma da yi, ya haita cikin addini ne da kani bai sani ba. To shi na suka yi sai mutum ya ce yana ina suna taya su murna. Ya za ka taya mutum murna akan wa Allah kishiya? An da aula rahmani waladan takalu samawatu ya tafaddana ko wata shakur ardu wata hilu jibaru an da aula rahmani waladan. Sama ma ta yi kusan ta kirkece, duwatsu su farkwashe saboda ni dan an ce Allah na da ɗa. To shine za ka taya murna akan wasu kashe Allah na da ɗa. A kiyaye da wannan. Don hakan ga a kiyaye kalima ta kafirci kafirci da ko ba a nuna kafirci ba. Wannan su a hadafi da zalimin alqada wa adallu fil husna min al-gilbani. Mutane sun wajen hanyoyin wajen shiga hanyoyi na bata, to sun hidiru wasu ne hanyar bata. Wata tsuntsuwa ta ake kira durwa, in ta hito za tana wurin kiwo, in ta bi hanya Ta tafi wurin kiwo, hikinta na dama in ya taba sansamin ice, in ta dawo hagu sai ta taɓa sansamin icen nan. Ta san hanya ƙwarai ƙwarai da gaske. To mutane wajen sanin hanya ta bata, ko duru ba ta yi suna hanya bata ba. Amma wa adallu fil husna min al-girbani, wajen hanya shirya ko sun yi hankaka zama batatta. Hankaka ta haikomi bata, to sun yi hankaka bacewa wajen hanyar shirya. Saboda ita hankaka ita ka haihuwa ta ce ba nata na ba. Don mi? Dan ta gane fari fes sai ta ce wankan ba zuwa da ni fari da baki gare ni mi gama yadda wani fari fes, sai ta tahiya ta bar shi nan, sai ta tabbatar da sai kana ganin tana ɗaukar ƙwaya kwai ko in ta ɗauki kwai tana zuwa ta ajiye kwai cikin gijinta, ta tara kwai cikin gidajenta, tana tara mu ɗiyan hankaka su ko nan da suke cikin gijin nan nasu. In ta haihe su ta gane su fari sai ta tahiyarta, su ko sai su kwan nan sai ta hauhashe musu shi sannan tahiyarta. To kwan nan yana da wari, ƙuda da kaza kuwa cin kwannan suna su ko suka ci. Shi na mai abin ke cewa ya razika nu abi fi ushihi, ya mai azurta dan hankaka cikin gije ne. To in ta yi daɗe ta daɗe ta daɗe ƙwarai, sai ta dawo tana je wayewa, ita ta ko sun koma har da buƙatar ce nata na san ta kama ba su abinci. To mutane abin da annan batan da mutane suke ciki yau, mutum ya yadda a kware ga addini ne, amma ba a kware wata ga duniya ta yi. To akwai watan da kai kama wanga kaga ashe kenan ɗan kadima mutum zai da a kware haka mi ga addini, amma ban daga duniya. Ga duniya kowa bai kwara ta ce wallahi mai da a kware ni, amma gehen addini fa za a kware shi ko? To muna magana akan yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi. Don hakan ga mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ma da ƙarhi na yaƙi ma da ƙarhi na jin ciwo cikin zukatanmu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, wa illam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu imani. Sannan magana akan cewa nasara na tahe, abin da Allah ka cewa innal ladzina kafaru, haqiqan kafirta, yunfiquna amwalahum, suna cire dukiyoyinsu, li yasuddu an sabilillahi, domin su kauce mutane daga biya hanya ta Allah. Fasa yunfiqunaha, za su kashe abin nan, summa takunu hasratan alaihim, sannan ta kasance hasara akan su, sun mai gulabuna, ƙarshe wallahi za a rinjaye su. Duk abin da suka kashe akan COVID-19 za su ta kashe shi, su ta kashe shi. Fasa yunfiqunaha, za su kashe shi, summa takunu hasratan alaihim, sannan ta kasance an su kasance ko shi kasance hasara gare su, sun mai gulabuna, sannan a rinjaye su ƙarshen al'amari. Wallahi aqibatul umuri. Sai mi? Zalika bi annahu shaqullaha wa rasuluhu. Zalika wannan bi annahu akan cewa su shaqullaha sun saba ma Allah, wa rasuluhu saba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Me a gaba? Wa man yushaqillaha, wa man yushaqillaha, ku saba ma Allah wa rasuluhu da manzo ne, fa inna Allah haqiqa Allah shadidul iqabi, mai tsananin azabana. Wa'annan mutanen sun saba ma Allah, sun saba ma manzon Allah, ko saba ma Allah ya saba manzon Allah, fa inna Allah haqiqa Allah shadidul azabi, mai tsananin azabana. Azaba Allah na tahi akan su. Ko saba ma Allah, saba manzon Allah, sai ya samu kai cikin azaba. Allah shi muna kariya.